Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyo a wannan tasha mai albarka, wato Abbas Multi. So kamar yadda muka fara muku tutorials akan yadda ake amfani da video editors na waya, ake editing da video. So yau insha Allah za mu ga yadda ake amfani da video editor, ake editing din video a computer. So za mu yi amfani da wani application da ake cewa Filmora. So wannan application yana da features da yawa da ake editing video da shi. So insha Allah taƙaice yau za mu ga yadda ake importing ɗin video, sannan bayan importing ɗin shi za mu ga yadda ake cutting ɗin shi, za mu ga yadda ake trimming, sannan za mu ga yadda ake adding audio, ake adding transition da sauransu baki ɗaya. So kasance tare da mu a ƙarshen wannan bidiyo domin hakan yana da matuƙar amfani a gare mu baki ɗaya.
So ana fara buɗe software ɗin Filmora, haka ake ganin cikin shi. Za ku ga ya rabu zuwa ɓangare guda uku. Ga na farko nan, a wannan wurin shine wurin da za mu dinga ajiye duka videos ɗinmu da suke buƙatar gyara, wato duka videos ɗin da muka yi recording kuma muke so mu gyara su. So bayan mun saka su a nan wurin, wannan ɓangare na biyun da kuka gan shi yana da faɗi, a cikin nan muke yin duka gyararrakin da muke so mu yi. Sai kuma akwai wannan na uku, a nan kuma shine wurin da muke ganin duka gyaran da muke yi wa shi wannan bidiyon. So yanzu za mu shigo da bidiyon da muke buƙatar gyara su. To domin yin haka kuma sai mun kawo mouse ɗinmu nan wurin, mun yi double clicking. So bayan ya yi double clicking, za ku iya shiga cikin system ɗin naku ta ko ina ku nemo bidiyon da kuka yi recording kuke so ku gyara. Ni nawa sunan folder weekend session, kuma a desktop na ajiye shi. So kawai zan shigo kan desktop ɗin yanzu in nemo wannan weekend session ɗin, gashi. In shiga, sai kuma in shigo da videos ɗin da suke ciki. So zan yi Control A saboda in yi selecting ɗin komai da kuma enter, ko kuma in danna wannan open ɗin saboda in shigo da su cikin Filmora. So gashi nan na shigo da videos ɗinmu duka cikin Filmora. Yes. So ga bidiyon da nake so na gyara nan. So yanzu na zaɓi wannan bidiyon. Abinda zan fara yi shine zan kawo shi kan timeline ɗina inda nake gyara videos. So yadda zan ja shi hanyoyi biyu ne. Zan iya danna wannan plus ɗin saboda ya kawo min bidiyon kan timeline ɗin nan, ko kuma in janyo mouse ɗina in yi left click a kai sannan na ja shi kan timeline ɗin nawa. Duk yadda na yi dai, still zai kawo mini shi kan timeline ɗin namu. So yanzu zan yi amfani da na plus ɗin nan. So ina danna plus yanzu, sai dai kuma ga wani tambaya ya fito, sun ce "The resolution or frame rate of the media does not match the current project settings. Do you want to change your project settings to match?" So a nan wurin abubuwa biyu nake so ku gane. Na ɗaya shine resolution. In muna magana akan resolution, muna magana akan tsayi da faɗi ne na bidiyo. So yanzu a nan wurin setting ɗin software ɗin, in kun kula, shine me 1920 by 1080 ɗin nan. Shi kuma na camera mu shi ma 1920 by 1080 ne. So kun ga a nan ba mu samu canji ba. Amma kuma ɗayan abun bayan resolution shine frame rate, wato FPS. Kun ga a nan wannan ya kai 29 FPS, a wannan kuma 30 FPS. So a nan ne aka samu bambanci. Shi wannan FPS ɗin yana nufin frames per second. Kuma in mun yi maganar frames a bidiyo, muna magana akan adadin hotunan da bidiyo mai yake ɗauke da shi a kowane second ɗaya. A taƙaice dai, in muna magana akan bidiyo, muna magana akan hoto mai motsi, ko ba haka ba? So wannan hoto mai motsin, yadda ake samun shi shine me in kamera yana ɗaukar bidiyo, hotuna yake ɗauka da yawa a jere. Kun ga in ya gama ɗaukan wa'innan hotunan, sai ya haɗe su saboda ya tashi bidiyo second ɗaya. So wannan hotunan da yake fitowa a second ɗaya ana iya samun su a matsayin 24 frames, wato hotuna 24 ko kuma hotuna 25 ko kuma har guda 30. So kun ga shi kamerar mu anan ya ɗauka mana bidiyon mu da me hotuna 29 a kowane second ɗaya, amma kuma shi software namu yana editing ne da hotuna 30 a second ɗaya. So shine amfanin wannan tambayar: shin mu yi amfani da original quality na kamerar mu ko kuma mu dawo da shi daidai da software ɗin zai yi amfani da shi? So it's our choice, amma ni zan yi amfani da original settings ɗin shi kamerar namu, shi yasa zan je da match to video. So kun ga ina clicking ɗin shi, ya shigo mini da bidiyon kan timeline. So yanzu abin da za mu fara yi na farko shine yanke-yanke, inda za mu cire ɓangaren da ba ma so a wannan bidiyon namu. So idan na yi playing yanzu, ya kai minti 3. Ai sai da farkon ya mutu. So yanzu zan yi playing ɗin bidiyon namu saboda in ji. So kun ji anan Director ma yana gaya mai abubuwan da ya kamata ya faɗa a bidiyo. So kun ga duka wa'innan ɓangaren ba ma son su, ko ba haka ba? So abin da za mu yi a nan kenan shine za mu yi cutting, wato mu yanke ɓangaren da ba ma so a wannan bidiyon. So dan bana jin maganar sosai, zan ƙara volume ɗin shi wannan bidiyon from its original form. So kun ga nan wurin bidiyo ne wannan hoton, nan ƙasa kuma shine audio namu. Za ku ga in na kawo mouse ɗina kan wannan layin yanzu haka, in na ja shi na ɗaga shi sama, za ku ga volume ɗin bidiyon nawa ya ƙaru. So yanzu zan fi jin bidiyon da kyau. So na ji an ce action. So bayan an ce action, yanzu sai na yi pause. Dalilin da yasa na yi pause shine saboda ina so in datse bidiyon, saboda na san bayan an ce action ɗin nan shi fara bayanin shi zai yi, wannan bayanin kuma shine abin da muke so a bidiyon namu. So kun ga bayan na yi pause, yanzu in na datse nan wurin, sai in goge bayan nan saboda ba ma buƙatar shi duka. So in na yi clicking akan shi, sai na zo na danna wannan dustbin ɗin ko kuma in danna delete akan keyboard ɗina. So yanzu in na danna wannan, kun ga ya fita. So in na danna play, kun ga bidiyon ya fara daga sallaman shi. So wannan shi muke kira da cutting. So tun da yanzu mun yi cutting ɗin ɓangaren nan da ba ma so, zan iya playing ɗin bidiyon har zuwa ƙarshe saboda in cire part ɗin da ya gama maganar shi. So yanzu da mun cire part ɗin da ba ma so, yanzu ta wannan process ɗin yankan shine za mu iya bi har tsakiyar bidiyo saboda mu cire part ɗin da ba a so a cikin bidiyon namu. So bayan mun yanke farkon nan, yanzu abin da muke so shine za mu ɗauko audio, wato audio da ya yi magana a wa wannan bidiyon, saboda in kun kula mun sa mai mic a jikin shi. So wannan sautin ba kameran ba ne mai ke ɗaukar shi, wata na'urar ce daban muka ajiye wani ya ɗauki wannan sautin. So mu yanzu abin da za mu yi shine me za mu ɗauko wannan audio daban, mu zo mu daidaita shi da wannan bidiyon, saboda mun san audio da muka yi recording ya fi kyau. So za mu ɗauko shi mu sa wa wannan bidiyon kuma mu cire mai wannan audio da yake jikin shi. So ta yadda za mu yi haka shi ne za mu fara gano wanne ne audio nashi. Gashi nan na yi sa a 446 na farko. So zan yi dragging ɗin shi in kawo shi kan timeline shi. Sai dai yanzu kun ga tunda na kawo shi, lallai dai ba su dinga tafiya daidai ba, saboda ba lokaci ɗaya ma aka yi starting ɗin su devices ɗin ba wajen ɗaukar bidiyo. So wannan idon yanzu idan na danna shi, zai kulle mini wannan bidiyon da audio shi kenan, ba zan ji shi ba. Kuma dalilin da yasa zan danna wannan idon shine saboda yanzu in na danna play, zan dinga jin maganar duka audios ɗin nan guda biyu ne, kuma ni wannan zai rikitar da ni saboda so nake da gyara iya wannan na ƙasa. So kun ga in na kulle wannan, iya na ƙasan nan zan dinga ji. So bari in ƙara volume ɗin shi. Kun ji na ji an ce action a wannan audio namu kamar yadda aka faɗa wa bidiyo. So kun ga yanzu daidai wurin wannan action ɗin, bayan an faɗi action, sai na yanke, in yi so sai na goge bayan shi ma. So na goge nan. So kaga yanzu dai, so kun ga yanzu dai dukansu biyu a daidai ɗaya suka fara, wato bayan an ce action lokacin dukansu biyu suka fara. So yanzu bari in buɗe bidiyon, bari in ɗan yi zooming in dan ga timeline ɗin nawa da kyau. So bari mu saurare su dukansu biyu yanzu mu ji shin suna tafiya tare. No, ɗaya ya fi sauri, kuma wannan audio shine fi wannan bidiyon sauri. Yawwa, saboda kun ga sai da na fara jin an yi sallama kafin na ga bakin shi ya fara sallama. So yanzu dole sai na ɗan rage wasu sakwanni ko kuma frames daga wannan bidiyon na sama saboda ya zo daidai wuri ɗaya da na audio mu. So dangane da yadda na gan shi a haka, ba zan iya cewa tazaran da ke tsakanin su ya kai saƙon ɗaya ba. So saboda kada ki kuskure, zan yi amfani da frames, wato in cire wasu adadin hotuna daga bidiyon saboda in daidaita su. So in na yi danna right arrow key akan keyboard ɗina, kun ga na fara motsi frame by frame. Kun ga wannan frame ɗaya kenan, frame biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So haka ake motsi frame by frame. So nan dai ga inda sallaman shi ya tashi, shi kuma na wannan ga inda sallaman shi ya tashi. So bari in gwada trimming. Trimming shi ma wani hanya ne da ake yin yanka, sai dai shi kuma yana mayar da bidiyon nan cikin shi ne ko kuma a ƙara ciro shi. Kamar yanzu misali in na sa wannan a nan, Na ja, na yi trimming ɗin bidiyon namu. So nake pitch ɗin su ne ya fara daga wuri ɗaya, wato inda muka ga fara tashin audio nan kamar haka. Bari yi play mu ji. So kun ga yanzu audio nasu ya hau kaman tare aka yi recording ɗin shi. So yanzu kun ga anan, in na cire wannan audio na video, sai na bar iya wannan audio da muka yi recording. Kun ji audio mun sako wanda ya yi neat, babu wannan background noises ɗin da hayaniya. So wannan shine da muke sa audio ko video. So same abu, in maybe waƙa mutum yake so ya sa, zai iya zuwa ya yi wannan waƙa. In ya so sai ya yi dragging ɗin shi ya ajiye a ƙarƙashin bidiyo. Kun ga yanzu na janyo wannan na sawa wannan. Kun ga na sa mai waƙa a nashi shi ma. So banda wannan kuma, bari mu ɗan yi rubutu, wato kamar irin yadda ake rubutawa video subtitle kenan ko. So in kun ga, za ku ga muna da media. Media a nan wurin aka ajiye mana duka videos ɗinmu da abubuwan da suke buƙatar gyara. Sai kuma akwai audio inda aka ajiye mana waƙoƙi da kuma wasu sound effects. Sound effects kamar misali shine a ce kamar ga ƙaran horn ɗin mota, ko kuma a sa ƙaran irin kaji haka a bayan bidiyo, bayan babu kajin nan da gaske dai haka. So wa'annan su ne amfanin sound effects ɗin nan. Sai kuma muna da title, wanda basically yana nufin rubutu. So in kun ga title ɗinmu, total muna da kalan rubutu guda 259 daban-daban. So gashi na an yi mana breaking ɗin me suka yi forming ɗin 259 nan. Custom yana nufin guda ɗaya da mutum ya haɗa ya yi saving, custom made kenan. Sai kuma muna da openers. Openers kalan title ne da mutum zai ɗauko ya sa a farkon bidiyon shi. Kamar yanzu misali wannan, zan iya ɗauko opener nan in ajiye a nan farkon bidiyon nan, inda zan iya gyara rubutun shi. Maybe na rubuta harshen uwa. So kun ga bayan wannan rubutun harshe uwan da design ɗin shi da komai ya fita, sai kuma ya fara bayanin shi. So wannan shine amfanin openers. Sai kuma muna da normal titles, wanda basically abu ɗaya ne da wancan openers ɗin, kawai bambancin su shine shi wannan titles ɗin babu background, shine bambancin su. Sai kuma muna da lower thirds. Lower thirds su ne ɗan irin design ɗin template ɗin da suke fitowa a ƙarƙashin bidiyo da sunan mutum. Amma yanzu misali zan iya ɗauko wannan in sa a nan, sai in gyara rubuta sunan shi. Na ƙasan nan bari in cire shi gaba ɗaya. Kun gani kamar haka. So wannan su ne lower thirds. Za ku ga shi ma akwai designs ɗin shi daban-daban wanda mutum yake so kawai shi zai ɗauka ya sa. Sai kuma ga subtitles ɗin namu, wato wanda yake fassara abin da mutum yake faɗa. Kun ga zan iya zuwa in janyo in ɗora shi akan bidiyon namu. So kun ga ya zo da wani dummy text. So yadda ake abin shi ne, basically yanzu zan saurara abin da ya faɗa. In ya so bayan na saurara, sai in double clicking akan nan wurin, sai na goge komai, sai in rubuta abin da ya faɗa. Ya fara da "Salamu alaikum. Yau zan yi." So kamar yadda kuka ga na fara nan, kawai zan rubuta duka abubuwan da na ji ya faɗa. In ya so in na rubuta su, ana danna play, za a ga wannan abin da ya faɗa ya fito a kan nan wurin. Ok, sai kuma gashi muna da end credits. End credits su ne irin wanda kuke gani a ƙarshen fim ɗin nan ya zo cewa. Yanzu misali wannan zan iya ɗauko shi in sa a ƙarshen bidiyon namu, inda za mu rubuta sunan team members ɗin namu, ga su nan kowa a jere a nan da muka haɗa wannan bidiyon tare da su. Sai kuma ga new concept. So wannan new concept ɗin, basically duka abubuwan da kuka gani a cikin nan wurin su ne a cikin new concept ɗin nan. Sai dai amma new concept ɗin nan ya ƙunshi sababbin designs ne na wa'annan abubuwan. Sai transition. So bayan title kuma muna da wannan abu mai suna transition. Shi transition abin da yake yi shine yana ba da design tsakanin videos biyu. Yanzu misali a ce bari misali yanzu kun ga nan wurin da wannan, Kun ga videos guda biyu ne daban-daban, ko ba haka ba? So zan so a ce kafin a nuna mini wannan bidiyon ya shigo mini da wani design mai kyau. So kun ga ina zo transition ɗin yanzu, misali maybe na ɗauko wannan sai na sa a nan, zai ba mu salo wajen canja mana videos ɗin guda biyu. Kun gani? So wannan su muke kira da transitions, kuma muna da su suma da yawa a nan wurin daban-daban. So kuna dubawa za ku ga gasu sun kai 233 designs daban-daban su ma.
Wannan shine takaitacce da ake amfani da Filmora. So insha Allah in kuna tare da mu, za mu dinga kawo muku videos da yawa akan Filmora da abubuwan da suka shafi video editing. So abin da muke so da ku, ku kasance tare da mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana da matuƙar amfani a gare mu baki ɗaya. So mun gode, mun gode, sai.